Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 22. Mun tsaya daidai inda suna nan suna 'yar fira a babban falon gidan har magariba ta kusan shigowa. Ma ta fito da sauri ta dube su ta ce, "'Yan mata na, za mu je asibiti, an ce abbanku ya farka wai. Please ku kula da kanku, sai na dawo. Baby, ki sha maganin ki fa, sai na zo." Ko iya tsayawa ta ji addu'ar da suke yi ba ta yi ba ta fice. Bayan ta su Hajiya suka fito, su ma ko cikanku ba su ce masu ba suka ficewarsu. Hakan ya sa Salima da ke ta murna ta nufa mahaifiyar dawowar jiki a sanye ta zauna haɗi da ɗan dafa haɓarta da yatsar ta manuniya tana kallon Raudat da ke mata alama ta ware ba komi. Murmushi ta yi mata ta sadda kanta, bata iya sakin jikin nata ba. Ƙarshe kiraye-kirayen sallah ya saka su miƙewa. Kowacce ta nufi hanyar da za ta ɗaura alwala don yin sallah. Rauda kam da Abdul ta tafi ɗakin Salima don ta fi sakewa a can, balle yanzu da ma ta fita. Tun suna saka ran dawowar ma har suka fara cin rai, domin su Hajiya tuni suka dawo. Kuma ba su sanarwa kowa yadda jikin marar lafiya yake ba, hakan ya sa suke cikin damuwa don suna son jin yadda jikinsa yake sosai. Balle ita Rauda ta fi damuwa, ba ta san dalili ba, ko don ta ga duniya wannan matar da take nuna mata soyayya tana matuƙar son bawan Allah ne, ita dai ta masa fatan samun lafiya har cikin zuciyarta. Ganin ƙarfe 9 na neman yi ta karɓe wayar Salima da Abdul ke buga game ɗin da ko iyawa bai yi ba ta ce maza miƙe ta yi masa wanka ya canza kayansa. Kayan da ta ɗauko ya kalla, riga da wando ne na bacci da pant, sai pant na mata da aka haɗo a cikin kayan nasa na barci. Ita kuwa bata taɓa sanin wai ba wando maza ba ne, haka ya sa ta ce su shiga ciki. Da yanayinsa ya shiga maƙe mata kafaɗa yana faɗin, "Anti, to so nawa zan yi wanka ni dai? A'a, mura za ta kama ni. A'a anti, kuma ba zan cire kayan nan ba, kar a je wani ya ɗauke min, ina son su." Da yanayin rarrashi ta riƙe mayafin rigar jikinta ta ce, "Abdul ɗina, mura fa ba za ta kama ka ba, ka ga a nan sau uku ake yin wanka fa, kuma kayanka babu wanda zai ɗauke. Mu je don albarka na yi maka wanka, ka ji?" Shi kam sai ya ga abin wani iri, kuma yau antinsa ce za ta yi masa wanka bayan a da ba ita take yi masa ba. Abinka da yaro, sai kawai ya juya ya ɗiba a guje yana faɗin shi dai a'a, ba za a yi mishi wanka ba, ba sai ya canza kayansa ba. Ido ta zaro ganin dare ne fa, kuma ga gidan nan 'yan gayu ba hayaniya suka cika so ba. Gashi a gidan ta jima da gane ba kowa ke a ra'ayinta ba, sai ta ɗauki sauri tana faɗin. Da sauri Rauda ta biyo bayansa tana faɗin, "Kai Abdul, zo nan, ba ka ganin dare ne? Ba kyau gudu da daddare, zo nan, ina wasa da kai ne." Tana faɗa tana ƙarasowar falo ne haɗi da ja ta tsaya tana riƙe da tsotso tana haɗa gabas da yamma irin ba ta son wasan nan, don ta kula idan ta ce za ta tsaya yi masa dariya yana iya janyo mata magana ne. Kai ya ɗago daga danna wayar da yake ya zuba mata ido. Irin tsayuwar da ta yi tana tafka harara ta saka shi juyawa don ganin abin da take yi wa hararar. Ganin Abdul na nufarta yana shashshekar kuka alamar yana iya fashewa da kuka ya saka shi taɓa baki haɗi da girgiza kai a ransa yana ayyana, Dama ke ma baki fita reno kika yi ba, kuma sai Allah ya baki wani rainon. Bawan Allah, Allah ya sa kar ta rikita wannan yaro. Kai, yaushe na fara maka magana kana raina ni? Na ce mu je na yi maka wanka ka canza kaya ne za ka wani fita a guje, ya maka kyau, wuce mu tafi. Ta faɗa tana zaro masa ido da nuna masa hanya haɗi da fitar da fan ɗin da ke hannunta, dan da shi a hannunta take nunawa tana yin faɗin. Idanuwansa ya ƙanƙance yana kallon abin da dukkan son ya gane abin da ke hannun nata. Ita kuma tunda ta fito Allah bai kai hankalinta kan babbar kujerar falon ba. Ko dan ba abin da ya fitar da ita ba kenan, duk kuwa da irin yadda hancin take jiyo mata ƙanshin turarensa wanda izuwa yanzu ta gama gane nasa ne, bata saka cewa shi ɗin ne a wajen ba don ta gama haddace turarensa. Ko da baya nan kana iya jiyo ƙamshinsa a waje. Tsabar nacin ƙamshin turaren ya saka duk inda ya shiga yakan bar ƙanshin ne na ɗan lokaci, balle wajen da yake rayuwa. "Wandon waye a hannunki?" Ya faɗa yana asalin ajiye wayar haɗi da zuba mata ido. Har ga Allah bata taɓa kawowa za ta ji muryarsa a kusa ba. Hakan ya sa ta daka tsalle haɗi da yin ɗan ihu tana dafa ƙirji haɗi da kallon inda yake zaune. "Haba bawan Allah."
Sai ka saka na kamu da hawan jini mana. Raudat ta faɗa kanta tsaye ba tare da ta ankare da wa take maganar ba, har sai da ta dasa aya sannan ta sake kallonsa a sace. A hankali ta sinna ƙwayar idanuwanta ƙasa-ƙasa ta furta, "Sorry please." Sannan ta juya da ɗan sauri da nufin tafiya. "Zo nan," ya samu haruffan bakinsa da furtawa a wannan yanayi. Dakatawa ta yi da tafiyar da take yi. A hankali ta juyo tana kallon Abdul da mamaki ganin ya rigaye ta zuwa inda aka ce mata zo nan kamar wani babbanta. A hankali ta ƙarasa ta zauna saman ɗaya daga cikin kujerun ta sadda kanta tana sauke ajiyar zuciya don bata san irin faɗan da zai yi mata ba kuma. Kai ya shiga girgizawa yana kallon ta ya ce, "Ke, ni fa na girme ki, yaya za ki zauna saman kujera bayan ina sama? Kuma amma ba kya tsoron Hajiya ko? Ba ki san ta hana ire-iren abubuwan nan ba?" Ɗagowa ta yi a sanye ta zuba masa ido, ta ga ita ɗin yake kallo kuma amsar ta yake jira, don haka a hankali ta furta, "Ka yi haƙuri. Ki faɗi abin da kike tunani sak ya fi," ya faɗa yana ɗauke kansa bayan ya sakar mata harara. Kai ta sake sokewa a ranta tana ayyana ikon Allah. A bayyane kuwa ta furta, "Don Allah ka yi haƙuri," amma kuma ta ƙi saukowa daga saman kujerar. Kai ita har ga Allah ba ta ga me yasa zai ce ta sauka ba, to haka kawai don ya ga ma ba ta nan ko? Ido ya sake zuba mata tana ɗago kai ya ɗauke dubansa ya mayar kan Abdul da ke mota-mota a falon yana kallonsa. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Kin sha maganinki?" Raudat ta sake zuba wa fuskarsa ido. Ya salam, ta ringa ambata a zuciyarta saboda bugawar da zuciyarta ke yi. "I, na sha," ta faɗa ita ma a ƙasa-ƙasa. "Kina iya tafiya," ya faɗa yana juyawa ya saka idanuwansa cikin nata. Gabanta ya sake yankewa ya faɗi, da sauri ta miƙe tana rintsa idanuwanta don jin wani irin gumi na son tsatstsafo mata. "Ji mana," ya faɗa murya a mugun kasalance. A hankali ta juyo ta zuba masa idanu ita ma. Shi kuwa bai risinar da nasa kallon ba, yana kallon ta tsai cikin ido da kuma bandejin da ke goshinta wanda ya mata kamar an yi mata kwalliya ne. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Ma ta ce ki kula da kanki." Raudat ta lumshe idanuwanta haɗi da gyaɗa kai. Raudat ya sake furtawa ba don ya san me zai ce mata ba. Raudat ta buɗe idanuwanta da suka cika da ƙwalla, ba ta san ko na mece ce ba. Yusuf ya ɗauke nasa idanuwan da suka yi jajir bai kuma ce mata komi ba. Aƙalla ta ɗauki minti 2 tana jiran amsarsa har ta sake yin babban motsin da zai sanar masa tana nan fa. Dan sai ta yi tunanin ko ji yake yi ta tafi. Ba tare da ya sake kallon ta ba a hankali ya furta, "Good night." Sake duban fuskarsa ta yi, ta samu kanta da binsa da kallo tun daga kansa har zuwa ƙafafuwansa da ke cikin fara ƙal ɗin safa. Ba ta san dalili ba, kallon da ta yi masa na farko da bai ji ya ishe ta ba har sai da ta maimaita masa ya kai sau uku. Ko wani abu take son ganewa a tattare da shi? Ita dai ta san ta masa kallon da ya wuce shari'a, wanda ba zato ba za ta iya tuna namijin da ta taɓa yi wa irin wannan kallon ba dangane da shi namijin da zai ba ta kuɗi ne ba ta cika yin irin kallon nan ba. Balle wannan da ko kusa ba ta kawo irin abin nan a ranta ba. A hankali ta juya tana jimƙe hannun Abdul da ya fara gyangyaɗi ta nufi ɗakin Salima da shi. Suna juyawa ya ɗago kansa ya raka ta da kallo har sai da ta ɓacewa ganinsa. Sannan ya girgiza kai ya yi ɗan murmushi ya sake karanta saƙon Taj na abin da ya saka shi jiya da kuma sanar masa da ya yi aikin. Ya jikin Umar? Da sauƙi sosai. Don ya fara fira da tambayar wanda ya kawo shi asibitin da tambayar idan da hali a kai shi ya ga danginsa. Message ɗin ya shiga ya yi masa typing da Turanci yana faɗin, "Ka ce ya kwantar da hankalinsa ya samu sauƙi sosai. Ka ce masa Rauda na gaishe shi, za ta zo su tafi. Ina so gobe-gobe ka je gidansa ka yi min bincike a kan matarsa. Kowane bawa baya rasa abin da ke iya dakatar da duk wani farin ciki nasa na nan duniya. Ka gano man menene." Daga nan ya kashe wayar ya ajiye ta yana lumshe idanuwansa yana jin yadda kansa ke masa nauyi. A ɗazun mahaifinsa ya farka har ya ga matansa, kuma cikin ikon Allah sun samu bai ɗaga hankalinsa ba, domin a lokacin da ya tambayi ya jiki ya jima kwance aka shaida masa ya kama hannun Ma ya jimƙe kawai yana sauke ajiyar zuciya. A nan ne ita kuma ta zauna dab da shi ta riƙe hannayensa cikin irin tata baiwar wacce Allah ya bata damar tanƙwasa tashin hankalinsa da ɓacin ransa. Ta ringa yi masa bayani yadda zai gane har ta kai aya yana kallonta da yanayinta. A nan ne ya yi mata tambayar Wa aka naɗa sarauta? Zuciyarsa na tsinkewa don bai taɓa zaton don bai taɓa zai taɓa son a naɗa cousin ɗin shi ba, domin kowa ya san me aka naɗa, kuma ba zai so a ce sarautar ta shiga hannun Nana ba don ta fara ba shi tsoro. Kuma ya san Yusuf ba zai taɓa amincewa da sarautar ba, ba zai amince ba bayan da dukkan tunaninsa da hasashensa bai ga wanda ya dace da ita ba. Shi ne ma ta saida masa wanda ya hau, abin da ya saka shi zaro ido da mamaki. Ba shi da wani ƙarfi ko kuzarin kirki a jikinsa, amma sai da ya jimƙe hannunta da ɗan ƙarfin da yake ji a jikinsa ya ringa nemo a kirawo masa Yusuf ɗin. A lokacin kuwa Yusuf ɗin na cikin babban ɗaki suna ta karatun abin da ya shafi sarauta da asalin nauyin da yake wuyansa. A dole aka ba shi haƙurin cewa zai zo. Nan ne doctor ya nuna shi kam idan da hali a tsagaita surutun don kar ya haɗu da ciwon kai da na idanuwa, a bar shi ya huta kar a cika shi da surutu. Ya farka kawai ya yi ta kyakkyawar farkawa, amma ba a san me yake ɓoyewa ba, sai an bi shi a hankali. Shi ne su Hajiya suka ce ma ta tashi su juya, ta nuna ita kam babu inda za ta je kuma sai Yusuf ya zo su koma tare. Sai ga Yusuf ɗin bai gama da wuri ba, sai waya suka yi, likitan ya nuna masa ya zauna gobe ya zo. Sannan ma ta nuna masa za ta kwana a nan, don har zuwa lokacin ya ɗan koma barci ne ya farka. Kuma idan ya farka ɗin yakan kama hannunta ne ya sakar mata murmushi, ga dukkan alamu hakan ɗin yake so. Shi ne fa ya zo ya zauna a falo, kowa ya ba shi waje yake zaune yana duba wayarsa yana ta amsawa mutanen da bai samu ya amsawa ba. Abubuwa ne suka yi masa yawa har su Rauda suka fito suka dakatar da komai ya shiga sabgar da ba tasa ba, sabgar waɗanda a ganinsa bai dace ya shiga ba. Yana ƙanange har ya dage kan sai ya ji wani abu daga gare ta da ya danganci amon muryarta ko yanayin nan nata na faɗa, sai ta ƙara neman saka shi a tunani har ya girgiza kai ya yi murmushi. Yana ayyana me yasa komi nata yake daban. Sai kuma ya tura zancen ya miƙe ya je da kansa ya kashe fitilun ya rufe babbar ƙofar, sannan ya nufi ɗakinsa. Kansa ba rawani, a hannunsa ya rungume rawanin. Shi yana tunanin ko da ya yi rowar fuskar kamar yadda aka ce dole sai ya yi banda cikin gida, baya tunanin zai iya yawo a cikin falon su da ɗakin su na Ma da rawani sai ka ce mai gyambo. Daren nan a kusan rabuwar zukata uku cikin kai kawon tunanin sarƙaƙiya mai wuyar fassara. Domin a irin lokacin wasu zukatan ke son tura abin da ke saka su murmushi. A irin lokacin ne zuciya ɗaya jal mai cike da ƙauna da tarin bege kowacce a babban santa na kula da lafiyar zuciya ta gari ana ba ta kulawa daidai da rikicewar ta da jajircewar da ta yi kan lalle sai an fasa an canza ta domin ba ta san yarenta ya haƙuri za ta warke ba. A lokacin ne mai ɗauke da zuciyar yake kafa wa waje ɗaya ido yana auna shekarunsa a mizani. Idan ya tabbatar wa kansa cewa ko da babu larura irin ta jinyar zuciya a yanzu da ya haura 50 ɗin nan ya haɗu da ciwon ajali ba abun a firgita ba ne. Ya san mutuwa ta ɗauki jariri balle shi, sai dai abu ɗaya da zuciyarsa ke masa naci ita ce yana son ta, yana matuƙar son ta. Ta ina zai fara misalta rayuwa babu ita? Baya misalta wa kansa balle har zuciyarsa ta buga tashi ɗaya. Ya fi saka ransa za ta dube shi ba jikinsa nan da bata waigo ba da gasken gaske lokaci ne. Yanzu da aka sanar masa an ce ya zo sai ya ji salama, sai dai a jiya zuwa yau. Salama sai dai a jiya zuwa yau da ya ji salamar abin na neman kuɓuce masa don jin bata da lafiya kuma an ƙi bashi damar ya zo ya ganta. Shi mariƙinta ba su san ba kowa yake da lokacin nan a duniya ba. Ƙwarai Allah kaɗai ya san ranar rasuwar kowane bawa, amma a yadda alamu suka nuna ko da baya so dole zai fara haɗa kayansa. Ba zai tashi ya yi tafiye-tafiye don neman magani ba a haka har ya cinye lokaci ba tare da ya yi mafi mahimmanci a gare shi ba. Ba kuma zai yarda ya zuba dukiya a kan abin da cikin ɗashi 100 ake iya hasashen tashi ba. Kai ko da zai je a dasa ya fi so idan ya mallake ta ta yi jinyarsa.
Idanuwansa da suka yi laushi ya ɗaga a hankali yana tuna irin firar da suka yi da lauyansa akan abin da ya shafi dukiyarsa. Shi kam bayan an taimako marayu, gine-ginen gidajen marayu, su rijiyoyi da masallatai a wajen da suka dace, waye zai bar wa dukiyarsa bayan ita? To ai ko da rana ita ɗin ce, balle idan ya tuna ta yiwu ya rigaye ta barin duniya. Allah shi ke dasa so a zuciyar wanda ya so, kuma abin al'ajabi kowa yana so babba da yaro. Wayarsa ya laluba da aljihunsa na dama, da ƙyar ya ɗauko ya shiga buga lambar Salima da addu'ar Allah sa ta ɗauka, don dare ya yi ta yiwu ta yi barci. Irin lokacin ne Rauda ke kallo a wayar ta Salima da rashin abin yi, gashi ta sha barci ya ƙi ɗaukar ta, ga tunanin da ta dasawa gayyar sori don bata ga abin da ya kai ƙarar layin ragunan layya ba. Sunna take kallo, haka kawai ta ji kamar hankalinta zai tashi duba da lokacin ƙarfe 2 ya gota na dare. Da ɗan gaggawa ta ɗaga kiran, muryarta can ƙasa ta yi sallama lokaci ɗaya tana faɗin, "Abdallah, lafiya baka yi bacci ba a irin wannan lokacin?" Ajiyar zuciya ya sauke a hankali da yanayin jinya ya ce, "Yaya zan yi in yi barci bayan zuciyata na neman fashewa don ban kai ta a gunki ba? Please ki bar dattijon saurayinki ya ganki Nuri." Ma ne ta ce sai na warke, Rauda ta faɗa a hankali. Ya buɗe idanuwan shi ɗin ma a hankali ya furta, "Idan na mutu fa kafin lokacin?" Da sauri ta buɗe idanuwanta ta ce, "Wai kana ina ne? Baka da lafiya ne?" Da yanayin muryarsa mai rauni da abin ciwo ya furta, "Alhamdulillah." Idanuwanta ta lumshe don sarai ta san me amsar ke nufi. Idan ba shi da lafiya bai cika yi mata dalla-dalla ba. Yakan bi ta da alhamdulillah tun bata gane ba har ta gane. A tausashe sosai ta ce, "Ka kwanta da hankali Abdallah, tun da aka baka damar zuwa na tabbata aurenmu ba zai ɗauki lokaci mai tsayi ba. Kuma kar ka damu, insha Allah gobe idan ma ta dawo daga wajen ba zan sanar mata, na san za ta ce ka zo ne kuma za mu haɗu gobe insha Allah, ka ji?" Murmushi ya sake har da sauke ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da hirarta. Ita kuma ta bashi dukkan hankalinta har shi da kansa ya yi mata sai da safe sannan ya kashe kiran ta kwanta. Washe gari da safe ma ta dawo, kana ganin fara'ar da ke fuskarta ka san natsuwa ta dawo jikinta. Sai da Yusuf ya isa asibitin aka dawo da ita. Tana zuwa jikin ‘yarta ta fara dubawa sannan ta wuce ɗakinta ta shige wanka. Sai da ta kimtsa jikinta sosai tana shirin fita neman abun kari Rauda ta buga ɗakin ta shigo bayan ta ba ta dama ta ajiye kular da ke hannunta da filet da cokali. Ma ta saki murmushi ta ƙaraso inda take ta kama hannunta suka zauna tana mata alamun ta zuba mata abincin ta ce, "Ba ɗinku yana lafiya alhamdulillah. Ya yi haƙuri sosai ya karɓi ƙaddararsa, ko yanzu suna fira da Yusuf na baro su." A lokacin da Ma ta furta sunan Yusuf sai da Raudat ta ji gabanta ya faɗi, amma ta ture ta saka ma cokali tana murmushi ta ce, "Allah ya ƙara masa lafiya da dangana, ya ji ƙan sarki." Amsawa Ma take yi da kula da wani yanayi na gaske wanda take ji yawancin lokuta idan tana fira da Yusuf. Don haka ta dubi Raudat ba ta son firar tasu ta katse ta ce, "Ina Abdul? Ban gan shi ba tun ɗazu." Raudat ta yi murmushi ta ce, "Salima ta yi baƙo shi ne ta ja shi don ya raka ta." Ma ta yi murmushi ita ma tana kallon Raudat ta ce, "Ki ɗan ba ni labarin soyayyar ku da Balarabe mana, Raudat, kina son shi?" Raudat ta yi murmushi wani makirin murmushi don har ga Allah tana ji a ranta da wahala ta iya wannan firar da Ma. Kai yaya za ta yi da irin wannan maganar da Ma kuwa? Maimakon ta ba ta amsa sai ta sunna kanta cike da jin kunya. Ma ta yi murmushi a taushe ta ce, "Kar ki riƙa sako kunya a zamantakewa na da ke. Ni uwa nake a wajenki, kar ki yi tunanin zan ɗauke ki na ba wani aurenki ba tare da na tabbatar da kina son sa ba ko akasin haka ba. Dan ni na san cewa soyayya duk rintsi ya fi auren da ba a soyayya daɗi. Domin kin ga shi zaman aure fa ba wai irin na ƙauna soyayya ba ne. Zaman aure ibada ne Raudat, duk macen da ke zaune a gidanta komi kuɗin mijinta ko takaicinsa, komi addininsa da nata akwai ranakun da aka iya wayar gari da tashin hankali. Rigingimu kala-kala akwai su a cikin gidan aure kuma da ba kiyaya ta Ake haɗuwa da ire-iren haka ba. Zama waje ɗaya ne da yau da gobe wacce tafi ƙarfin wasa. Baby sai ki ga idan irin an haɗa auren nan ne motsi kaɗan ana kai ƙara ana yaji. Rashin haƙuri da juna zai iya mugun tasiri wajen gaza jin daɗin zama. Shi namiji da halayya ta yau da gobe da kuma ganin haɗa shi aka yi. Ita ma mace sai ta ga ai ba za ta iya wani haƙuri ba gaskiya. Shi ne za ka ga wani gidan ko an haƙura ana zaune ƙalau cikin rigima ake wuni kuwa rabuwa ake yi. Wani kuwa an haɗa ɗin amma ko idan soyayya ta shiga da yarda da juna za ki ga sun zauna ƙalau. Duk aure dai ba kamar na soyayya ba, don in yana son ki zai ringa ɗaga maki ƙafa wajen wasu abubuwan. Ba fa ana nufin za ku zauna kullum cikin dariya ba, no, zai zamo ne ko da hali a yi rigima ta kama zai yi mai sauƙi. Kuma idan ya yi fushi da ke zai sassauta maki da wuri ya yafe maki. Haka ke ma za ki kasance mai yi masa uzuri. Idan ya baki za ki idan ya yaba ki za ki da abin da ya baki ne, idan ba za ki kasance mai tallafawa ne da dukkan dabarar da Allah ya hore maki. In fushi ya haɗa ku da juna za ku kasance mai neman hanyar da za ku shirya kanku cikin ruwan sanyi. Tsakaninku dai ba wai babu sama da ƙasa ba ne a rigima. Akwai sosai, sai dai babu wanda zai ji tsakaninku. Shi ya sa na ce ni da ina nan da na riƙa kawo shawara a ringa aurawa kowa wanda yake so. Ma ta ajiye maganar a natse da kula tana kallon Rauda da ke ɗan murmushi. Rauda kuwa sauraron Ma take yi tun daga farko har ta dasa aya. A zuciyarta kuwa tana ayyana Ma kenan. Idan haka za a bi lalle za a samu sauƙin wasu abubuwan, amma kuma da yawa ba za su yi aure ba. Bayan wannan ma dukka yaren soyayya sauransu na 'yar gata ne ba wai ni Rauda ba. Yaushe zan tsaya ɓata wa kaina lokaci da maganar soyayya? Zai iya aure ne ba hali na ƙara gaba. To rayuwar tawa dukan ta ai tana da hali ko ba hali ba ce. Allah dai ya sa mu dace. Amin. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan sai mun haɗu da ku a karo na gaba. Sai an jima.